Alaikum wa rahmatullah. La famille, ku mun partager ɗin shi, Allah sa na faɗa daidai. Wallahi babu daƙiƙi, jahili, dabba, akuya irin wanda zai zo ya ringa, irin ɗan Nijar ɗin da zai ringa zagin Cani. Wallahi in kana neman daƙiƙi jahili, ka samu ɗan Nijar ɗin da yake zagin mulkin Cani. Ai ku 'yan Nijar, wallahi ku ɗaga hannu ku gode wa Allah da ya ba ku Cani. Ku ɗaga hannu ku gode masa. Don wallahi da irin su Bola Ahmed Tinubu ya ba ku, da tuni Nijar wallahi ta tashi daga aiki. Da har yanzu Nijar tana hannun Bazoum, da tuni ta tashi daga aiki. Nijar ba, wallahi ku gode wa Allah kuma ku gode wa Cani abin da Cani yake yi. Kuma ku gode wa sojojinku masu gaskiya da amana. Duk ƙasar da kaga an ci gaba, to wallahi jami'anta ba sa karɓar cin hanci da rashawa. Kana ji fa, in aka biyo 'yan Boko Haram ɗin sai su shigo cikin Najeriya, in suka shigo cikin Najeriya sun sha. Saboda mu Najeriya mu ne kwandon shara, mu aka raina. Arewa ma ga kuma wani mutumi da ya addabi Najeriya shi kaɗai, wai Bello Turji. Ga Bello Turji nan har yanzu sun gagara da shi, ina ma batun su Boko Haram? Ina batun Boko Haram? Kun kasa da mutum ɗaya, Bello Turji. Gaskiya sojojin Najeriya ko, I'm so sorry, ku yi haƙuri. Da haƙura kuka yi kawai kuka ajiye kuka zo kuka ɗaura zani, da ya fiye muku da wannan adon da kuke da bindiga. In kai Navy ne, burinka ka shiga cikin ruwa ka tafi kamun kifi. In kai Navy ne, in kai so Land Army ne, kawai ka je cikin bususu ka ebo ka zuba kanka ƙura ka ringa wai kai ga ka a daji. In kai Air Force ne, burinka ka hau jirgin saman nan a wullo ka kaɗan sauka ƙasa, shikenan a tafa maka. Amma ku kun san me yake faruwa. Wallahi ina da yaƙinin sojojin Najeriya sun fi sojojin Nijar training, sun fi sojojin Nijar kayan aiki. Amma duk inda ka ji an ce sojoji sun yi abu kaza a Afirka, aka ce to kai shiru kan ka gama jin labarin, zaka ce sojojin Nijar ne suka kai hari gurin. Wallahi ku gode wa sojojin Nijar ɗinku, sannan ku gode wa Cani. Wallahi kun samu shugaba na gari. Ine kowa da kowa fatan alkhairi. Don Allah amin ya ma ake cewa dan tunamin me ma suke cewa partager ɗin shi, amin partager har ya kai fadar shugaba Cani. Mune wa Cani Allah sanya alkhairi da ƙwato wa Nijar 'yancinta.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Masibti, yau samedi ce 28 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 23 ga wata na 8, Août, Augusta, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji da kunne na basira abin da wannan bawa Allah ɗaya daga cikin 'yan Najeriya yake faɗa. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, kuma Allah ya mana jagora gaba ɗaya zuwa ga ayyuka na alkhairi, kuma Allah ya kasance masu amfani da gaskiya da kuma gayin gaskiya duk inda muka gane ta. Wannan bawa Allah ya ce babu wawa, dolo da makamantansu kamar ɗan Nijar wanda zai dawo yana zagi wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani. To abin da nake so in sanar da da yawa daga cikin 'yan Najeriya waɗanda ba su san abin da ke faruwa ba a Nijar. Mafi yawa mutanen da kake ji ɗaiɗaiku ƙwarorin da kake yi suna zagi wannan mulki, karnan farauta ne na 'yan siyasan Nijar waɗanda aka ci aka sha romo tare da su. Kuma dukkaninsu mafi yawansu babu su a cikin Nijar, ba su san abin da Nijar take ba. Sunan dai su 'yan Nijar ne, amma ba su san komi Nijar take ciki ba. Mafi yawa waɗannan da kake karo da su a social media suna tatsuniya, suna lalakun magunguna.
Wallahi mafi yawansu duk ba Nijar suke ba. 'Yan Nijar ne amma ba su cikin Nijar, da haka ba su san abin da Nijar take ba. Su ko ƙwarorin da a cikin Nijar ɗin da kaga suna magunguna akan ɓata wannan mulki mai albarka, ana samun masu busassun idanu marasa kuma karnan farautar da suna iya yin magana, amma mafiya yawansu sun san da cewa akwai kashi ga duwawunsu wanda ɗan Nijar ya gani ya ji, babu wani abu wanda za su iya zakkuwa su ce mishi, domin sun yi an gani, sun cuci mutane, sun zalunci mutane, sun ha'inci mutane, sun yi ma mutane danniya, sun yi ma mutane kama karya. Jiya ne kusa-kusa, har yanzu ba a yi shekara 3 ba, da haka an sani. Saboda haka dukkan ɗan Nijar na gari mai kishin ƙasar Nijar ya san da Nijar ta ci gaba. Kuma ya san da Nijar ta hau turba madaidaiciya ƙarƙashin jagorancin wannan bawa Allah mai daraja Abdurrahman Tchiani. Ka duba ka ga yadda Nijar ta haskaka kwana biyun ne. Abinci tun zamanin Kunce marabin ɗan Nijar da shiga an sai abinci an aje da kuɗi farashi mai tsada. In lokaci ya kai a hiddo a saida mu talaka da farashi mai sauƙi. Tun lokacin Kunce ba a taɓa samun haka ba sai yanzu. Ga gine-gine na ana yi, ga hanyoyi na ana yi. Yanzu haka nan ga 'yan kan tahi bakin Abalak zuwa Tamaye, abin da zuwa Agadas tana na an tadda hayya. Wadda shekara da shekaru duk ɗan Nijar ya san da an wahala duk shekarun da sun ka suna mulki bayan Allah wahala suke bisa wata hayya, babu hanyar wucewa. Ga suna ayyuka ana yi a cikin garin Tawa, ga suna ayyuka cikin babban birnin Yamai, ga suna ayyuka cikin Maradi ana yi, ga suna a cikin Zinder, ga suna a cikin Tilaberi, ga suna a cikin Agadez, ga suna a cikin Doso, ga suna a cikin Difa. Kowane yanki na Nijar, birni da ƙauye, wa'annan bayo Allah ayyuka kawai suke ta yi. Da haka wannan magana taka gaskiya ce. Allah ya saka mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da alkhairi, da shi da dukkan wanda suke mara masa a cikin wannan gwamnati mai albarka. Dalilin da yasa kuka ga wannan bawa Allah zo da wannan bayani, bidiyon shi kace shi na ni daga farko yana bayani a kan wannan dan ta'adda da kuka ga hoto ne dabra. Dan Boko Haram, shugaban Boko Haram wanda ya ɗauki ƙungiyar Boko Haram bayan Shekau ya rasu. Sozawan mu na Nijar masu albarka suka kai samami suka kashe shi, suka ce sun kashe shi. 'Yan Boko Haramun din su hito sun ce ƙarya ne. To tun da ƙarya ne shi hito shi magana. Ai muna jiro, ai mu Nijar ba a kashewa ai ƙarya. In ka ji an ce an kashe ɗan ta'adda, shi kenan ya mutu. In ka ji an ce an kama, to an kama shi. Haka Bello Turji yayi lokacin nan ko? Ya ce ƙarya na, to ina wanda shi ka cana shi na? To in gaskiya ne so za mu ba su kashe shi ba, shi to shi magana a gane shi. Shi sabon bidiyo, shi faɗi rana da lokaci a gani. Hey! Saboda haka ba sa ƙarya. Eh, ba zai yi maka musu ba akan cewa Najeriya za ta iya yin Nijar kaya aiki, ba zai yi musu akan wannan, ban san wannan ba tsakanin Nijar da Najeriya. Amma ni ne da yaƙinin cewa shi ɗan Nijar, sojan Nijar ya san matsayin aikinsa, ya san matsayin amana, ya san da alƙawari ya ɗauka tsakani da Allah zai ceci rayuka al'umma sai da shi shi mutu. Wannan kishi ko ya mutu ko ya yi rai yana cikin kowane soja na ɗan Nijar. Saboda haka akwai bambanci tsakaninsu da sozawan Najeriya, tazara wadda yadda ka san wato faɗin sama da ƙasa ko kuma gabas da yamma, wallahi haka tazara take tsakaninsu da sozawan Nijar. Dan sojin Nijar iya tafi wuri yaƙi tsakani da Allah na, ko shi kashe ko a kashe shi, shi yare da ma iya tafi da ma san ba zai komo ba, sai dai Allah ya sa ya komo. Ba ɗaya ne ba. Wannan ɓangare ba ɗaya ne ba ma kwata-kwata. Haka Allah ya riga ya yi su da kishi cikin rayuwarsu akan alƙawalin da sun kai na soja, cewa za su kare rayukan al'umma tsakani da Allah babu cin amana. To wallahi haka sozawan Nijar suke tsaye, ko a kashe su ko su kashe. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sozawan Nijar, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka rayu su rayukansu a cikin ku, Allah ya yi musu rahama, Allah ya sa su yi shahada, Allah ya maye musu da alkhairi a cikin zuri'arsu, Allah ya zame musu gata a cikin iyalansu. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République du Niger, kainuwa da sha Allah. Allah ya kawo shi dai ya ceci al'ummar ƙasar Nijar. Allah ya kawo shi dai ya gina ƙasar Nijar. Allah ya kawo shi dai ya ceci talakawan Nijar. Allah ya kawo shi dai ya kuɓutar da ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi suna tallata al'amarin ƙasar Nijar.
Allah ka tsare mu na shugabanninmu, Allah ka tsare mu na ƙasanmu, Allah ka tsare mu mu kanmu daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautarsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.